Idan ba za a samu haihuwa daga wurin mijin ba. Sannan kuma in yaran suna da yawa, za ta iya rage wasu ta fitar ma da kamar manyan ta bar ƙanana.
Na haƙƙin wanda zai fitar da zakatul fitr miji shine, saboda shine ciyarwa ya wajaba a kan shi. Kullu man wajabat nafaqatu, dukkan wanda ciyar ci da shi yana taya a kanka. Misali, ni mai gida a ce ci da iyali na yara taya a kai, ni ne haƙƙin da zan fitar, ni ne wanda zan fitar musu. Amma idan bai da shi ba, matan Allah ya hore mata tana da shi, ita za ta iya ɗauka ta bai wa mijinta ce ga shi ka fitar mana da zakatul fitr, saboda kai ne waje ba kan ta ce ta fitar. Ta ɗauka ta bashi ta ce ga shi ka fitar mana. Sannan kuma tambayar na cewa idan kuma yaran suna da yawa amma an samu abin da za a iya fitarwa, amma ba dukansu za a iya fitarwa ba. Wato abin da nake so mu gane shi ne, wato suna da yawa, za a iya fitar ma wasu. In an fitar ma wasu, wasu ba za a samu damar fitar musu ba. Shin in an fitar ma waɗannan ɗin za a samu abin da za a ci? In ba za a samu abin da za a ci shikenan, amma in ba abin da za a ci bai fa dole sai mutum ya fitar ba kuma a zo a bar yara da yawa. An fitar ko an ba da, sannan kuma wasu an fitar ma da wasu. Amma idan kuka ga cewa akwai abinci da za mu ci, kawai dai muka ci za mu fitar musu gabaki ɗaya ne, shine ba za a samu abincin da za a ci ba. Amma idan muka fitar ma da wasu daga ciki, kila manya daga ciki wanda kila su ne suke a haƙu da a fitar ma, an fitar musu, to muna da kuma abin da za mu ci na wa'annan kwanaki ne, shikenan a iya fitar ma waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba da iko a fitar musu, babu laifi. Allahu a'lam. Na'am.
Sannan kuma tana cewa mijin shi yana da girman kan wai kar mace ta ce ta taimake.
Azim. Mijin yana da girman in sun karasa. Akwai irin su kuma. Awo. Kawai ki ce baki Kan tare na shi.
Kawai sai dai a bar shi. Bai fitar ba, bai fitar ba.
Kawai ba zai yi ba. Ba kuma ko menene? Ko kuma yana jin tsoron kar a goranta mishi ne. Kila yana jin tsoron kar a goranta mishi ne wata kila. Ko in yana ganin haka to shi kenan an samu a matsayin aro tun da ya matsa ya ce dole sai ya abu da nan. Duk da dai Allah bai kallafa mai cewa sai ya je ya ci bashi yayi ba. Ta ƙyale shi idan bai so ya haka, amma ita za ta iya fitar makanta shine bai sani ba, kawai ta je ta samu wasu kawai ta ba su ta ce ga idan ta fitar musu shi kenan, kada su kuma shi karɓa. Haka ma babu.
Malam, tambaya na gaba tana cewa ne idan mutum bai sallah a irin wannan lokacin, ko da wani addu'a da zai dinga yi?
Idan mutum baya sallah irin wannan lokacin, ma'ana tana so ta ce waɗannan kwanaki masu tsada da wannan wato dare da muke tunanin ta kasance Lailatul Qadr baya sallah, wani menene abin da ya kamata ya rinka yi? Na farko, ko da ba ta sallah akwai Qur'ani, ta rinka yawan karatun Alqur'ani, ta kuma rinka yawan wato ta rinka yawan addu'a. Karatun Qur'ani, ko da ba ta sallah ba ta karatun Qur'ani, ta rinka yawan karatun Qur'ani, ta maimaitawa, ko da ko izifi ne kai, ko da suratul Ikhlas ne, ko daga suratul Fili ne zuwa Nasi ta haddace ko bata haddace ba, ta iya karanta Qur'ani, ta ɗauka ta maimaitawa. Abin da ake so kenan, ta yi ta maimaitawa. In ba ta ɗauki Qur'ani ba ne to ta a buɗe mata ta kallo ta maimaitawa. In ma shafi ɗaya ne, in ma shafi ɗaya ne a buɗe mata samu wani ta dinga maimaitawa, tana addu'a, ta dinga maimaitawa. In na maimaita shafi ɗaya so biyar ko so 10 sai in ci in ta addu'a, in ta addu'a, in ta addu'a, ta yin haka. Ga sauran ayyukan, ba sallah ba ne kawai ibada din, akwai sallah, akwai sadaka, akwai wato zikiri, akwai su gasu nan da yawan gaske. Saboda haka ita din ma ba za a bar ta a baya ba, ko babu abin da wato rashin sallanta ba zai rage ta da komi ba, ba zai rage ta da komi ba, saboda wato da'at din nau'i ne suna da yawan gaske. Allah Ubangiji ya amsa mana. Na'am, tambaya da gaba.
Tambaya na gaba tana cewa, malam, mace ne take cin kuɗin mijin ba tare da ya sani ba, saboda baya taimakon su ne, shi ne suke ƙara kuɗin kan in za su siyo abu sai sun nemi bashi ko.
To, mace ne Allah ya jarabce ta da miji wanda yake hannun shi irin na jarirai. Yana ba su abinci amma abincin bai isan su. Idan kuma suka ce suna so bai ishe su, sai sun hada da har da kila bashi. Amma kuma ga abincin nashi ki din so na hannunta, ta iya ɗiba ta ƙara yadda zai ishe su. Ko shi ne tambaya. A nan wurin irin tambayan da Hindu.